Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata 3, kashi na 68. Ni ne Hisham Maitama, Hisham Maitama, komai a nan nawa ne, wannan kamfanin nawa ne, dukkan ku sa wannan a cikin kawunanku. Yana iya da faɗin hakan ya sa kai ya shige cikin ƙunar rai. Shi kaɗai yake tuƙi yana buga steering wheel yana furta, "Damn you, damn you Haidar, damn you." Ya samu waje ya fakin yana mai da huci. Sai ƙullawa da saƙawa yake yana neman yadda zai ɓullo wa al'amarin. Dan alƙawari ya ɗauka ba zai taɓa saduda ba. A fili ya furta, "Anisa." Anisa dai ita kaɗai ce card ɗin da zai sake amfani da ita. Kai tsaye motarsa ya shiga, ya nufi inda Anisa ke tsare. Sosai Anisa ta ji mamakin wai Hisham ya kawo mata ziyara. Hisham ya tsare ta da ido yadda ta rame ta yi duhu. Duk ta fice daga hayyacinta kamar ba wannan Anisa ya gayu da ya sani ba. Ta ɗan sai da ido haɗi da furzar da huci, wanda sai da ta yi wannan ɗabi'a ta Hisham ya tabbatar da ita ɗin ce. "Me ya kawo haka wajena?" Ta tambaya tana dubansa. Hisham ya murmusa. "Alkhairi." Da ɗan girgiza kai kaɗan. "Kai har akwai wani alkhairi a tattare da kai Hisham? Bayan duk abubuwan da ka min? A yau ina cikin wannan halin ne saboda kai." Hisham ya dakatar da ita. "A Anisa, kina halin da kika tsinci kanki a ciki saboda shashancinki ne. Kin ga duk ba wannan ba. Idan har kika amince da batun da na zo miki da shi, ki yarda da ni za ki samu ‘yanci." Ta yi murmushin takaici. "Yanzu na fahimci komai. Kai ɗin ka jima da sanin Haidar ɗan mahaifinka ne. Kai ɗin fansa kawai kake nema kan Haidar da antina. Shi yasa ka yi amfani da ni. Shi yasa ka ɓoye min komai naka baka sanar da ni cikinka ba, kamar yadda ni na sanar da kaina ba. Ashe amfani da ni kawai kake don ka cimma burinka." Ta ci gaba da jinjina kai tana dubansa. "Ka yi amfani da ni a karo na farko, ba zan bari ka sake amfani da ni ba Hisham. Darin ta yi gaskiya, kamar yadda ka yi amfani da ita ka jefar da ita, gashi na nima ta faru a kaina. Ban taɓa ganin azalumi macuci irin ka ba Hisham. Kuma na yi wa Haidar alƙawari sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen bankaɗo gaskiya da bayyana true color ɗinka. Ba za ka sake samun dama a kaina ba Hisham." Murmushi ya yi kaɗan haɗi da gyara zamansa. "Nisa kenan. Kina magana kamar biki san wani irin serious crime ake tuhumar ki da shi ba. Tuhumar ki ake da kisan kai Anisa. Ba na jin akwai wanda zai iya wanke ki daga wannan babbar tuhumar da ake miki, ko da kuwa Haidar ne." Ya kuma gyara zama. "Ke ɗaya ce a cikin wannan Anisa. Ahalinki sun juya miki baya. Ina nufin mahaifinki da mahaifiyarki. Sannan Haidar da kika dogara da shi, ki yarda da ni yana yin komai ne don ya dawo da Ummul Khairi." Ya kuma karkace yana gyara zamansa. "Bari ma a sanar miki da wani abu Nisa. An maida auren Ummul Khairi da Haidar. Kin ga kuwa Haidar bai da sauran dalili da zai sa ya taimaka miki, balle ya cire ki daga cikin wannan tugun." Anisa ta saki baki da mamaki tana dubansa. "An maida auren Ummul da Haidar?" Ya ɗan taɓe baki kaɗan kafin ya kuma gyara zamansa. "Abu ɗaya zai cire ki daga wannan wajen Nisa. Shine ki amince za ki aure ni." Kamar sauka ara da haka ta ji batun. Ta ɗago da mugun mamaki tana dubansa. "Ni Anisa kake cewa na aure ka?" Hisham ya murmusa. "Ba dan ina son ki zan aure ki ba Nisa. Sai dan kawai ina son in taimaka miki na cire ki daga cikin wannan ƙulli mai wuyar warwarewa." Girgiza kai Anisa tai tana dubansa cikin mamaki. "Baka da kunya Hisham. Baka da kunya. Kai shaiɗani ne. Baka da zuciya a cikin ƙirjinka. Tur da ɗan adam irinka. Ta nan ka ɓullo? To ka sani ni Anisa ba zan taɓa auren mutum irinka ba. Never!" Hisham ya miƙe yana gyara suit ɗinsa. "Ki yi tunani akan damar ki Anisa. Wannan ita ce kaɗai hanyar tsira da ta rage miki idan har ba kya son ki tabbata a kurkuku." Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice. A falo Hisham ya iske Daddy bayan ya ci abinci. Momi na zaune a gefensa suna tattauna yadda auren Haidar ya kasance da yadda Daddy da Abba suka shammace su gaba ɗaya da al'amarin auren. Ya shigo da sallama a bakinsa, suka amsa masa da sakin fuska. Daddy ya masa ido da ya shigo ciki ya zauna. Can bakin kafet Hisham ya zauna, haɗi da risina kamar da yadda yake a gaban Daddy a koda yaushe. Daddy ya dube shi cike da kulawa, dan ya kula da yanayin ɗan nasa kamar dai babban al'amari ke tafe da shi ko da bai furta ba. "Son, lafiya dai ko?" "In jin komai lafiya." Hisham ya jinjina kansa kaɗan. "Lafiya lau Daddy. Dama Sai ya ɗan yi fasali ba tare da ya ci gaba ba. Momi ta soma ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, "Bari to na baku waje." Hisham ya saurin dakatar da ita da faɗin, "No Momi, ke ma ya kamata ki tsaya aiki saurara." Momi ta ɗan yi shiru sai ta ce, "Shikenan, ba damuwa." Ta koma mazauninta. Hisham ya ɗan gyara zamansa kaɗan sanda Daddy ya ce, "Muna sauraron ka." "Daddy, dama ina son na nemi auren Anisa ne idan babu damuwa. Idan hakan ya muku, ina nufin kai da Momi." Da mamaki Daddy da Momi suka dubi juna. Momi ta girgiza kai kaɗan. "Wace Anisa? Kana nufin Anisa ɗiyar ‘'yar uwata?" Hisham ya jinjina kai kaɗan. "Eh Momi, idan har babu wata damuwa." Daddy ya katse shi da faɗin, "Ka kuwa san me kake faɗa, Hisham? Auren Anisa fa kace. Anisa da ke da case a kotu?" Hisham ya jinjina kansa cike da rusunawa. "Eh Daddy, kasancewar akwai court case a kanta ba zai hana auren mu ba. Asali ma wannan shine dalilin da yasa na yanke hukuncin neman aurenta. Don na fita da ita daga cikin situation ɗin da ta tsinci kanta a ciki, wanda ba komai ba ne face jarabawa daga Ubangiji." Ya ɗan murmusa kafin ya ci gaba. "Daddy, Anisa ta yi kuskure, amma ta fahimci kuskurenta kuma ta gyara. Dukkanmu mun ga yadda ta tuba bayan ta fahimci kuskurenta. Bai kamata mu wofintar da ita ba. Ina nufin dukkanmu mun yi kuskure a baya, kuma mun yafi juna. Bai kamata mu ƙyale Anisa ita kaɗai a cikin wannan ba. Daddy, ni zan auri Anisa, matuƙar hakan ya muku." Murya Haidar suka jiyo wanda shigowarsa falon kenan yana faɗin, "Na saurara daidai? Za ka nemi auren Anisa?" Ya yi tambaya cikin tsananin mamaki yana duban Hisham. Hisham ya murmusa haɗi da jinjina kai yana duban Haidar ɗin. "Eh Haidar, ka saurara daidai. Ina so zan auri cousin ɗinka Anisa. Ina fata kai ma na samu goyon bayan ka, ɗan uwa." Murmushin takaici ya kubce ma Haidar. "Na kasa yarda da kai. Lallai ka tabbata mara kunya. Ta nan ka bullo? Za ka auri Anisa? Me kake shirya, Hisham?" Daddy ya dakatar da Haidar. "Haidar, ya isa haka, kar ka fara." Girgiza kai Haidar yake yana duban Daddy. "Daddy, kar ka ce mu har yanzu baka gane wannan makaryacin fuska biyu gare shi ba. Daddy, na tabbatar idan har ya shirya auren Anisa wata manufa yake da ita. Amma ba dan yana son Anisa ba, ko yana so ya fidda ta daga halin da take ciki, wanda shi ya jefa ta. Daddy, wannan azalumin kansa kawai ya sani. Idan ya ce yana son auren Anisa, saboda yana da wata manufa ne da yake son ya cimma. Na tabbatar ba wani abin alkhairi yake shirya ba." "Ya isa Haidar." Daddy ya dakatar da shi kafin ya ci gaba. "Kai a rayuwa ba a yafi ake yafe maka? Me yasa kullum kake da fata mara kyau akan ɗan uwanka, wanda babu abin da ya maka face alkhairi? Ka faɗa min abu ɗaya da ya maka na cutarwa. Idan akan Ummul Khairi ne ya maka bayani, kuma ya janye idon shi akan iyalinka a lokacin da ya fahimci kai take aure. Sannan na ɗauka a rufe wannan babin ajiya da aka mai da aurenka da iyalinka. Yanzu ya zo da batun yana neman auren Anisa, ka ce ba haka ba. To me kake so ya yi, Haidar? Ka sanar da ni me kake son ya aikata kuma?" Haidar ya yi shiru ba tare da ya kuma cewa komai ba, yayin da Hisham ya so mu ba Daddy haƙuri cikin kwantar da murya da ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ya dubi Haidar da idanunsa suka kaɗa sosai, ya sassauta murya. "Haidar, ina fatan mu samu daidaiton fahimta wata rana. Ina fatan wannan ranar ta zo, ranar da za ka sake amincewa da ni. Ka amince ba na nufin ka da komai face alkhairi." Ya ɗan numfasa. "Ka yarda da ni, da kyakkyawan manufa na ce zan nemi auren Anisa. Amma idan kana ganin bata cancanci miji kamata ba, ba matsala, sai in haƙura. Dama ba yau ce rana ta farko da na fara neman aure ana rejecting ɗina ba." Sai kalamansa ya tuno wa Daddy labarin da Hisham ya basu lokacin da ya ta neman aure ana rejecting ɗinsa saboda rashin cikakken asali, wanda Daddyn yake ganin kamar hakan laifinsa ne. Don haka yanzu ne lokacin da ya dace ya zama uba ga Hisham ɗin. Daddy ya dubi Hisham ce, "Ya isa haka son, kar ka damu da ɗan uwanka. A hankali wata rana zai fahimce ka. Idan kana so ka auri Anisa, zan nema maka aurenta. Ba Anisa kawai ba, kai ko ina kake so ka je neman aure, ni mahaifinka Aliyu Mai Tama zan tsaya maka. Ko ya gidan waye kuwa, ba wanda zai sake maka gorin asali." Hisham ya murmusa cike da jin daɗi, kamar zai kuka ke furta, "Na gode Daddy. A karo na farko a rayuwata, na ji a raina ni ma ina da mahaifi kamar kowane ɗa." "Ya kamata ka ji haka ko da yaushe, saboda Daddy zai tsaya maka a ko da yaushe, ka ji ko?" Girgiza kai kawai Haidar yake yi, kafin ya sa kai ya fice daga falon, dan ba zai jure kallon kayan bakin ciki irin wannan ba. Momi ma ta miƙe ta bi bayansa. Daddy ya dubi Hisham ya ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba. Kana ga za a bada belin Anisa cikin sauƙi?"
Musamman yanzu da iyayen yarinyar can Darin suka bayyana kuma suke neman haƙƙin ran 'yarsu? Hisham ya jinjina kai. Kwarai Daddy. Da a ce Anisa bata amsa cewar da ganganci ta bi kan Darin da mota ba, tabbas da abin ya fi zuwa da sauƙi. Babban abin da zai sa a bada belin Anisa a yanzu shine rashin ganin gawar Darin. Wanda ganin gawar ne kaɗai zai tabbatar da mutuwarta. Kaga za mu yi amfani da hakan a court. Da taimakon ƙwararren lauya, kotu za ta amince ta bada beli ko da za a ci gaba da shari'a. Daddy, ita kanta Anisa da ta bige Darin, ba ta da tabbacin Darin ta mutu ko bata mutu ba. Tunda bata ga gawarta ba, balle ta tabbatar kamar yadda ta faɗi a statement ɗinta. So ba zai yiwu a yankewa Anisa hukunci ba ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Anisa ta cancanci dama biyu kamar kowa a rayuwa, Daddy. Kuskuren da ta aikata ba zai zama dalilin da zai sa a juya mata baya ba. Daddy, idan ka amince mini, zan tsaya tsayin daka har sai na tabbatar da Anisa ta samu freedom ɗinta. Don rashin adalci ne a barta a rufe ba tare da an tabbatar da aikata laifin kisan kai ba. Idan har daga baya wani abu ya bayyana, ina nufin aka samu gawar Darin ko wani ƙwaƙƙwaran dalili da zai tabbatar da mutuwar Darin, ka yarda da ni Daddy, da hannuna zan miƙa Anisa ga hukuma, alƙali ya hukunci, ko da bayan ta zama matata. Zan kuma ɗauki hakan a matsayin ƙadara. Daddy, ɗan adam ba zai wuce ƙadararsa ba. I believe Anisa ta cancanci rayuwar farin ciki mai cike da ‘yanci a gidan aurenta, ko na ɗan lokaci ne. Ina fata ta samu wannan opportunity ɗin a rayuwarta, ta samu wannan experience ɗin ko da na ɗan lokaci kaɗan ne. Balle ma insha Allahu ba za a same ta da laifin kisan ba. Ya ƙara shi cike da kulawa. Momi da ke tsaye a bayan falo duk sai da jikinta ya sanyi. Sai ta rasa tausayin wa za ta ji. Anisa da ke tsare ko kuwa Hisham ɗin da ke ƙoƙarin nema mata ‘yanci, wanda take jin kamar dukkaninsu sun yi failing Anisa, wanda Hisham ɗin ne kawai ya yi sadaukarwa mai girma ga ɗiyar ‘yar uwar tata. Daddy ya dafa kafaɗin Hisham. Ina alfahari da kai ɗana. Kana da zuciya mai kyau kuma mai yalwa. Allah ya maka albarka da wannan sadaukarwa mai girma da kake ƙoƙarin yi. Amma ina so ka fara tuntuɓar mahaifiyarka da batun. Mun yi waya, ta kuma sanar da ni gobe ‘yan uwanta za su yi mata rakiya zuwa nan Abuja. Yana da kyau ka ji nata ra'ayin da shawara. Hisham ya amsa da shi kenan Daddy, zan yi kamar yadda ka ce insha Allah. Daddy ya amsa da madalla, Allah ya jagora. Hisham ya sake amsa da amin kafin ya yi sallama ga Daddyn ya fice zuciyarsa wasai. Washe gari kuwa Hajja ta samu tarewa gidan mijinta Injiniya Aliyu Maitama a nan birnin tarayya tare da rakiyar tsirarin 'yan uwanta. Daddy ya so ya raba musu gida ita da Momi, amma sai Momin har ma da Hajjan suka zaɓi zama tare. Hakan ya sa tana aka gyara ma Hajja nata sashen na cikin gidan. Anisa bata ji mamakin ganin Haidar ya kawo mata ziyara ba, don ta san zuwa wannan lokaci labari ya isa masa cewa Hisham na son ya aure ta. Haidar ya tsare ta sosai da ido kafin ya gyara zamansa, ya ce, ki faɗa min. Da gaske ne wannan ɗan iskan ya miki tayin aurensa? Ta furzar da huci kaɗan haɗi da rausayar da idanu. Ka yarda da ni, ni ma na kasa yarda. Ina nufin wannan wani irin rashin kunya ne. Ta ya zai soma cewa zai aure ni bayan uƙubar da ya jefa ni a ciki? Ka yarda da ni, ya bullo ta wannan salon ne bayan da ya ji an maida aurenka da Ummul Khairi. Na tabbatar wani abin yake son shirya. Haidar ya shiru kamar mai nazari. To ke kuma fa, me a ranki? Anisa ta ci gaba da jinjina kai tana dubansa. Zan amince da tayinsa. Zan aure shi. Da tsananin mamaki Haidar ke dubanta. Kin kuwa ji me kika faɗa? Za ki amince ki amshi tayinsa? Za ki amince ki aure shi? Za ki ƙyale shi ne ya amfani da ke a karo na biyu? Murmushi ta yi kaɗan. Za ka iya sanin Hisham a matsayin aboki, amma ni na san shi ne a matsayin mugu. Hisham is a very cunning person. Idan ya ce zai aure ni, kamar ya sadaukar da wani ɓangare ne na soyayya da yake ma Ummul Khairi. Sanin kowa Hisham ba zai taɓa sadaukarwa mai girma irin wannan ba, ba tare da ya samu wani babban sakamako ba. Idan har ya ce zai aure ni, ka yarda da ni akwai wani shiri babba da yake ƙulla ta ƙarƙashin ƙasa. Kar ka mance, Hisham ya kama ta cikin rayuwarka har ta aure ka, kuka yi rayuwar aure ba tare da ka ankare ba. Wanda duk zai aikata abu makamancin wannan, ba ƙaramin shaiɗani ba ne. So na sani Hisham ba mutum ne da za a yi underestimating ɗinsa ba. Duk abin da yake yi a lissafe ne. Amma ka yarda da ni, aure na da ya ce zai yi wannan karan shine babban kuskure mafi muni da zai tafka a rayuwarsa. Ni ba wannan shashasha Anisa da ka sani a baya ba ce. Ba zan aure Hisham don na bashi dama ya amfani da ni ba. Sai dai ni ne amfani da shi. Wannan karan zai tona ramin da zai rufta ni a ciki da kansa ba tare da ya ankara ba. Zan tabbatar mishi da cewa ni mace ce kuma ya yi kuskuren underestimating ɗina.
Ni ya fi cancanta na bayyana asalin waye Hisham, saboda da ni ya yi amfani, kuma aurensa da zan yi shine zai bani dama na samun duk wani kusanci da shi, sannan na yaye rufin fuskarsa kowa ya san waye shi. Ka yarda da ni, Hisham ba zai taɓa barin ku samu farin ciki da kwanciyar hankali kai da Ummul Khair ba, matuƙar yana nan a kura lullaɓe da fatar akuya. Haidar ya girgiza kai kaɗan. A'a Anisa, ba zan bari hakan ta kasance ba. Ina nufin ba zan bari ki jefa rayuwarki a cikin haɗari ba, don kawai asirin Hisham ya tono. Kin ko san me ake nufi da kalmar aure? Ta yaya za ki amince ki auri mutumin da ke kanki kin san ba mutum ba ne? Anisa, aure is lifetime commitment. Ke ‘yar uwata ce kuma ƙanwata. Ko da a ce ba mu haɗa alaƙa ta jini ba, ba zan bari wannan shaiɗanin ya kusance ki ba, balle har a kai ga magana aure. Aure is serious commitment. Na ɗauki al'amuran aure da wasa a farko. Na ga yadda ya juye min. Ba zan bari ki ɗauki wannan path ɗin ba. Ba zan bari ki gambling da rayuwarki ba, don kawai kina son ki tona asirin Hisham. Ya ɗan furzar da huci yana jinjina kai kaɗan. Akwai hanyoyi da yawa da za a kama shi. Yanzu haka na sa ana bincike akan iyayen Darin. Na tabbatar a hankali, through waɗannan mutanen za mu samu wani haske game da gaskiya al'amarin mutuwar Darin, ko na ce ɓacewarta. Idan har tana raye, ita kaɗai ce za ta iya kawo ƙarshen yaudarar Hisham. Anisa ta murmusa. To idan kuma ta mutu da gaske fa? Zan tabbata ne kawai a nan gidan yari babu ranar fita. Sannan Hisham ba zai biya duk abubuwan da ya aikata ba. Uwa uba ba zai taɓa bari ku samu kwanciyar hankali ba kai da Ummul Khairi. Ta ɗan numfasa. Na gode da kula haka gare ni ɗan uwa. Amma Hisham ya wuce tunanin mutum. Ba na tunanin akwai wani bincike da zai sa a kama Hisham dumu-dumu. Dan shi ɗin ƙwararre ne. Sannan baya barin wata shaida da za ta sa a tracking back to him. Abu ɗaya da zai sa a kama Hisham shine abu ta hanyarsa. Ina nufin makirci. Aurensa ne kawai zai sa na samu kusanci da shi. Ta ci gaba da jinjina kai a hankali. Ina da laifi, kuma na san in one way or the other dole zan biya abubuwan da na aikata a rayuwa. Tabbas ni nake tuƙa motar. Ni na buge Darin da mota. Amma ƙarƙashin zigar Hisham. Ka yadda da ni, ban san inda hankali na yake ba a lokacin da na buge Darin. Maganganun Hisham ne kawai suke yawo a kwanyata. Ƙoƙari kawai ne na dakatar da ita kar ta isa gare ka, kamar yadda Hisham ke ta tunzura ni in dakatar da ita. Dan idan ta isa gare ka ta sanar da kai komai, za ka tsane ni ko ma ka hukunta ni. Ashe amfani kawai yake da ni, dan na zame masa garkuwa na aikata laifin da zai amfani ya rufe bakina da shi. Idan ina rufe a nan, Hisham ba zai taɓa biyan abubuwan da ya aikata ba. Ina buƙatar fita daga nan, don na tabbatar ya biya duk abubuwan da ya aikata. Haidar ya furzar da huci kaɗan yana jinjina kai. Idan haka kika zaɓa, fine. Kowa yana da ‘yancin yin yadda yake so da rayuwarsa. Amma ba na so ki sa a ranki cewar saboda ni Haidar za ki sadaukar da farin cikinki da rayuwarki, ki auri mutum irin Hisham. Idan duk abin da kike faɗi gaskiya ne Anisa, to ki yi wa kanki. Dan ki wanke sunanki. Yana faɗin hakan ya miƙe ya ficewarsa. Anisa ta bi shi da kallo har ya ɓace mata. Ta limshe idanunta, hawayen nadama suna gangaro mata. A cikin satin magana auren Anisa da Hisham takan kama. A ɓangaren Hajja sai bata kawo komai a ranta ba. Ta fi alakanta hakan da jin ƙai da taimakon ɗan nata da ya saba a tsakanin al'umma. Tunda ɗabi'a taimako shaidarsa ce. Sannan hankalinta ya kwanta da maganar Ummul Khairi, musamman da yake an maida auren Ummul Khairi ɗin da ɗan uwan Hisham, wato Haidar. Gashi Hisham ma zai nasa auren ya samu nutsuwa. Ita kan magana auren sosai ta yi na'am da ita. Duk da can cikin zuciyarta ba ta jin wani abu mai kama da farin ciki game da auren. Sannan sam bata samu nutsuwa 100% ba. Sai dai kawai tana ƙoƙarin kawar da tunanin. Dan ta san ba zai wuce aikin shaiɗan ba, tunda shi san baya fatan a ƙulla alkhairi, musamman a batu irin na aure. Bugu da ƙari, bayan auren da ɗan nata ya nema a baya ana hana shi, idan ta ƙi wannan sai ya zama kamar ta yi butulci ne ga Allah. Tuni ta bar wa Allah lamarin, ta kuma nemi zaɓinsa a ciki. Kowane aure yana zuwa da nasa ƙalubale. Waye zai taɓa tunanin wai ita Fanna ɗanta zai auri ‘yar ashe, ƙanwar Hajiya Kwaise? Waye zai taɓa tunanin za ta dawo gidan Aliyu Mai Tama su yi rayuwa mai tsafta da Hajiya Kwaise? Lallai rayuwa cike take da sauye-sauyen lamura. Allah ka sauya mana sharri zuwa alkhairi. Amin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka aiwatar da komai, don tun da aka zo da batun auren sai Anisa ta samu sassauci daga wajen iyayenta, musamman abbanta, wanda dama shi wa aminta iyaka da ita, matuƙar tana tsare a police station. A cewarsa bai haifi yadda za ta ɗaga masa hankali ba. Ba kamar da abban Anisa ya ga ɗan Aliyu Mai Tama ne mijin Anisar. Abu duka gida ne. Hakan ya sa babu wani dogon bincike balle jan lokaci.
Balle ma shi ina ruwansa, bai jin ko kashi Anisa ta kawo zai fasa aura mata shi, da dai ta zame masa masifa da tashi hankali a cikin gidansa. Can Kano gidansa Anisa aka je aka ɗauro aure, ko gida abanta bai bari ta je ba, daga Sale ya ce a wuce da ita ɗakin mijinta. Taron biki ma bai bari an masa a gida ba. Momi ce ta haɗa ɗan ƙaramin biki a can Abuja. Da kyar abban Anisa ya bari ashe ta halarci bikin ‘yar tata. Bayan biki da kwanaki 2, Dadi ya ce da Hisham wannan karan shi zai tafi South Africa don ya kula da kasuwancinsa a can. Ya ɗauki matarsa su tafi can, musamman da yake an ɗage sauraron ƙarar Anisa har sai bayan watanni 4 masu zuwa. Sami shan bai ƙi ta yin daɗi ba. Sati guda kawai suka yi a Najeriya ba tare da Anisan ta tare da angon nata ba, tunda su ɗin matafiya ne. Bayan biki suka tattara suka tafi South Africa, tafiya da za ta ɗauke su tsawon watanni 3.
Ta lallai, wannan shine cuta ta ɗau cuta. Abokin cin mushe da abokiyar cin mushe. To gara ma da Allah ya sa za su tafi can, in ma honimun ne, in ma bitamun ne su yi abinsu a can, cikinsu dai duk babu gara-gara. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.